Sanayyar mu da mai girma shugaban ƙasa bata amfane mu ba. A bai muna komai ba. A mukaman da ake rabawa na gwamnatin tarayya bai ba mu ba. Ayyuka da ake yi na gwamnatin tarayya ba a ba mu ba. Harkar tsaro da ta addabe mu ba a yi mana maganinta ba. Ba na cikin APC, ba na yi mata fata alheri, babu ruwana da ita.
Amma yanzu abin da ake magana shine kamar ka tsallaka ka faɗa jam'iyyar nan ta ADC ne saboda ta baka tikitin takarar gwamna a 2027 a jihar Zamfara. Menene gaskiya wannan lamarin?
To Laifi?
Wannan zargi.
To laifi ne.
Kana neman takarar kenan?
Ina tambaya ka, nace laifi ne.
Eh, amma watakila su kila al'ummar jihar Zamfara za su zo su ji, shin za ma ka tsaya takarar ne?
To wannan kuma ai yanzu sai ba kai ne za ka yi wannan tambayar ba, su al'ummar jihar Zamfara ne za su. Kamar wancan ne waɗanda suke cewa dan ba a baka mukami ba cikin jam'iyyar APC yasa ka fita. Shi yasa na fita. Bauta ce abin da ya kai ni jam'iyyar APC, in kawo tawa gudunmuwa a haɗa gwamnati, in an ka haɗa a samu wani yanki ni ma a bani in taimaka ma ƙasa, in taimaka ma yanki na, in taimaka ma jihata. Ka gane? Shi ne amfani. Idan za ka yi, ni babu ɗayan biyu, ni ba kasawa na yi ba, ka naɗa wanda bai kai ni ba.
To distinguish, ka shiga jam'iyyar nan ta ADC ɓangaren Nafi'u Bala ka shiga koko ɓangaren Sanata David Mark?
To kamar in banda abinka, ka taɓa ganin wanda bai san inda yake ba, bai san inda ya fito ba, bai san inda za ya ba, ya za a yi ja masu ido? Ita dai APC ce, ita ce mu dai ba ma yi kawai, ba za mu yi ba. Duk matsin da za a yi ba ma yi, shikenan, magana ya ƙare.
Muna tare da Sanata Kabiru Garba Marafa, a tsohon coordinator yakin neman zaben Bola Ahmed Tinubu da Kashim Shettima a shekara ta 2023, da za mu tattauna kan batutuwan da suka jibanci siyasa. Sanata Kabiru Garba Marafa, barka da ziyartar DW Hausa.
Barka ka dana zan ce maka, ko ce maka barka juna, Malam Abdullahi Jani Katsina, DCL.
Kwatsam a shekara ta 2025 sai aka ji kama fita daga jam'iyyar APC din. Ya aka haihu a ragaya, distinguish, ka ba jam'iyyar APC din, yanzu kuma ba da jimawa ba ka ayyana cewa ka koma jam'iyyar adawa ko kuma jam'iyyar haɗaka ta ADC.
To alhamdulillah, uzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ina ganin wannan da ya tambaya, Malam Abdullahi, kawai ka yi ta ne a bisa tonon magana ta 'yan jarida wanda an kasan ku da ita. Tun watan 7 da ya wuce na watan hijira ta 2025 muka gudanar da taro na masu ruwa da tsaki na tafiyar mu, kuma muka gaya ma duniya cewa mun jingina tafiyar APC saboda dalilai ina jin kaman guda uku. Na farko, mun faɗi me yasa ma mun kamara ma tafiyar ita ta APC ko kuma tafiyar shi mai girma shugaban ƙasa na tarayyar Najeriya, wata Bola Ahmed Tinubu. Mun ba da dalilai kamar haka, ina ganin guda uku. Na farko, mun yi tafiyar APC a hijira ta 2023 a kashi 50 ko 51 saboda Muslim Muslim ticket. Duk da yake mun faɗi mu dalilin mu na yin Muslim Muslim ticket, wanda ina ganin ya sha bamban da na yawan mutane yadda suke faɗansu. Sai kashi 30 domin ni alaƙa ta da Bola Ahmed Tinubu, wanda na san shi, ya san ni, kuma na riƙe shi a matsayin shugaba ko uba na tsawon shekaru kaman 6 ko 7. Na faɗa lokacin da na san shi, ni ban taɓa sanin shi ba baya mutum da mutum sai daga hijira ta 2015, wato 2015, lokacin da aka ci zaɓe. Ni lokacin na ci zaɓe na majalisar dattijai, kuma jam'iyyar mu ta APC ta kafa gwamnatin ƙasa a ƙarƙashin shugaba Muhammadu Buhari mai rasuwa, Allah ji kanshi da gafara. A kashi 20 mun yi Bola Ahmed Tinubu saboda la'akari da abin da ake ce ma track record, wato abubuwa wanda ya yi iya samun yi na siyasa, musamman abubuwan da yanda ya iya juya jihar shi ta Lagos daga abin da an kasanta zuwa abin da ta koma a wannan lokaci har zuwa ma yanzu, watakila bayan shi, na la'akari da irin yanda ya mentoring mutane, waton ya tarbiyyantar da mutane, aka samu watan ci gaba na mulki tun daga gare shi. Fashola ya biyo shi baya, Ambode ya biyo bayan Fashola, shi yanzu gwamnan Lagos na yanzu Sanwo-Olu ya biyo Ambode. Sannan in kai la'akari da yanda aka yi mashi ƙawanya a wancan lokaci tun lokacin shugaba Obasanjo, ya koma kusan shi ɗaya ne yanda dai siyasar mu take ta Najeriya. 'Yan siyasa kullum ƙashi mai nama suke bi. A lokacin da aka ci wannan zaɓe lokacin shugaba Obasanjo, duka gwamnonin suka zazare sun ka bar jam'iyyar PD, jam'iyyar AC da suke cikin lokacin nan, suka koma jam'iyyar PDP. To yanda iya tsayuwa da ƙawahun shi har Allah ya taimake shi daga zama shi ɗaya a cikin jam'iyyar har ya koma kusan zone ɗin gaba ɗaya, ya mayar da shi masu biyar aƙida da tafiyar shi. To wannan su ne abubuwa guda uku waɗanda ni dai a wurina su ne sun kasa mun kama tsaya mun kai jam'iyyar APC, la'akari da irin riƙon sakai na kashi da ita jam'iyyar ta APC ta yi ma al'amuran jihar Zamfara da kuma siyasar jihar Zamfara daga lokacin da aka kafa ta har zuwa lokacin da an kai wannan zaɓe na 2019. Sanayyar mu da mai girma shugaban ƙasa bata amfane mu ba. A bai muna komai ba, a mukaman da ake rabawa na gwamnatin tarayya bai ba mu ba, ayyuka da ake yi na gwamnatin tarayya ba a ba mu ba, harkar tsaro da ta addabe mu ba a yi mana maganinta ba. So duk waɗannan dai su ne sai muka haɗa maka gani. Kamar yadda lokacin da muka yi hira da kai, wasu da yawa suna magana a ai don ba a baku mukami ba. Na ga mutane, eh, don ba a bamu ba. Saboda in ba a bamu ba, to ya za a yi mu taimaki mutanenmu? Ai ba mun yi siyasa ba ne ba don bauta ko don mu raka wani gidan gwamnati ko don ya bamu abinci ko ya mana riga ko ya bamu mota, dukkanin su Allah ya bamu. So abin da ya samu kai siyasa, mun yi ne domin mu samu mukamai a ciki, mu baiwa mutanenmu su ma su iya rubutawa gobe su ce mun riƙa kaza, an gwada su, domin ai mu dama da mu ma da can ba a san mu ba. So dama ce da Allah ya bamu ta hanyar mutane, an ka fara zaɓe na sanata 2011, kahin shi ma an ka bani kwamishina na ilimi Zamfara, an ka bani kwamishina na ruwa Zamfara, na yi abin da na yi, mutane sun ka gani. Daga nan ne sun ka fara ganin cewa eh, wannan idan aka gwada shi ana ganin cewa za a samu canji jihar Zamfara. Suka zo kuma suka tsaya suka yi dafifi ga bayana, suka zaɓe ni sanata 2011. Daga nan na shiga majalisa kuma na yi abubuwan da na gayi, suka ga cewa eh, wannan za abokin tafiya ne, za a iya tafiya da shi. Idan da ba a gwada ni ba, ya za a yi a san ina iyawa? So wannan su yasa mun ka yi siyasa a Asiwaju a kashi 30. Shi kan kamar da na gaya maka, kwata-kwata mun yi asara a wannan kashi 30, babu abin da aka tsina namuna, kuma kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. A kashi 20 shi ma da na ce maka na yanda ya yi ma jihar Lagos, so muna ganin zai iya canja Najeriya haka nan. To shi ma mu dai kan namu yanki na arewa maso yamma ko arewa gabaki ɗaya, shi ma gaba ɗaya asarar shi mun kai, babu wani abin da mun ka gani. So idan dai ka duba dai rayuwa dai, mutane sun shiga garari da sauransu. To wannan su ne muka yi la'akari da su a gurguje, muka ga cewa babu amfanin zaman mu a jam'iyyar APC.
Sanata, ba da jima wannan ba an ganka kana magana da kai da jama'a ka kun shiga jam'iyyar haɗaka ta ADC. Me kuka hango cikin jam'iyyar ta ADC kuka shige ta a daidai wannan lokacin?
To, alhamdulillah, abinda mun ka hango cikin ta abubuwa guda biyu ne, ni dai a gurguje zan iya gaya maka. Abu na farko shine a yawan mutane, wanda kamar yadda ka sani, addinin mu da al'adar mu sun tanaji haka nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani da yawa na mutum ya tsabbata kanshi shi kadai, ya Allah ko a tafiya ne ko a zama, ka ce ka bi kai kadai. Ana addinin Musulunci yana ƙarfafa ma mutane da su bi inda taron mutane ya fi yawa, muddin dai ba taro ne ba na saba ma Allah ko wani abu. To wannan shine magana ta ɗaya. Sai magana ta biyu shine karan tsana da an ka sa ma ita jama'iyyar na ba gaira ba dalili, ana neman wai sai an takura kowa ya bi turba ɗaya, hanya ɗaya. Manzanni na Allah da Allah ya turo su ba a bi su ba duka 100%. Don haka nan babu wani abin da ɗan adam zai yi a ce wai abin kowa ya zo ya tattara kawai a bi hanya guda. So ya za ka yi da interest ɗin mutane? Kowane yana da irin nashi interest. Nan kawai abin da ɗaya ake alƙawaranta ma mutane shine za kana iya zaluncin ka yanda ka ga dama, za a baka kariya, kuma za a ci gaba da cutar da mutanenka, amma kai dai za a baka kariya, ba za a kama ka ba, ba za a kai ka kotu ba, ba za a yi maka komi ba. To idan wanda ya shiga siyasa domin haka nan, to kaga ya gane ga hanyar da zai bi, ga gashi inda an haska mashi, idan dai kana neman kariyar kanka ne, to ga inda za ka yi. To amma akwai waɗanda su kuma ba ita ce ta shigar da su siyasa ba, akwai abubuwan da sun ka shigar da su siyasa. To mu abubuwan da sun ka shigar da mu siyasa, kwalliya ta biya kuɗin sabulu? Ba ta biya ba. Babu, ba abin da aka yi kuma ba abin nan. So sai muka ga to wannan karan tsanar da an ka samu ita wannan jama'iyyar na mene? So shi yasa ma ka ga gabar da mun ka shige ta, gabar da duk wanda yake aiki da hankali ne shi kadai, ba Allah yake sanyowa ba cikin tsarin shi, bai ma kamata shiga jama'iyyar ba, saboda an samu shaidanu iri daban-daban, kowa hito da tashi shaidana, ba ta da rijista ba, ai kaza ba, ni a shugaba, wani ba shugaba ba ne ba. To a wannan gaba sai muka kai mu yi kundun bala ma kawai mu fara duk abin da zai cin yan uwanmu a ciki ci tare da mu. Mu dai ba mu yin APC, ba mu yi haka nan duk abin da za a yi. Na'am, na.
Kafin mu kai kan rikice-rikicen da ake magana cewa kamar suna addabar ita jam'iyya ta ADC din, bari mu dan koma baya kan batun da kai cewa kamar ko addini ma bai da cewa mutum ya tsabbace wuri guda ba. Ita wannan jam'iyya ta APC ana magana ko gwamnoni kusan sama da 30 suna cikin ta ko kuma sun shige ta yanzu haka, ga sanatoci nan suna ta barin jam'iyyunsu suna komawa ciki. Idan wannan misalin zaka amfani da shi, me ya hana ku koma jam'iyyar APC kenan?
Ai na gaya maka, na ce as long as ba wai taron mutanen na rashin gaskiya ba ne ba ko wani abu. Yawa, wannan shi na faɗa maka shi tun daga farko. Duk wanda yake shigar ta, ka duba ka gani me yasa ya shige ta. Gaba ɗaya ban ci ba, ba na son sai mun tsaya ma mu wahal da kanmu a ce wane da wane da wane da wane.
Amma mafi yawan su ai abin da suke magana shine sun ga irin adalci da kuma mulki na gari da ainihin ita jam'iyyar APC din take shimfiɗawa ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu, shine suke magana cewa ya ja hankalin su suka koma ciki.
To shi ne, to mu kuma abin da muke cewa, na yadda da kai yanzu da abin da ka faɗi kai saboda wannan hira da muke yi. To mu abin da muke cewa, a bar wa mutane dama, wane ya fito ya ce ya tsaya a jam'iyyar APC saboda ci gaba da adalci da waye da waye da Bola Ahmed Tinubu ya shehida. Wane kuma ya tsaya nan ya ce shi yana jam'iyyar ABCD ko ma wace jam'iyya ce, saboda bai yarda da wancan abin da wane ya faɗi ba. Su mutane sai su zama alƙalai. Amma yanzu abin da ake so da tsiya-tsiya, kowa dole sai ya yarda da wagga magana da kai, wadda ni nan kaina, kai da ka faɗe ta, Abdullahi, kai ma ka san baka yarda da ita ba. Yanzu Abdullahi, in tambaye ka, yanzu yan jam'iyyar ADC su ɗaya ne barayi a Najeriya? Su ɗaya ne marasa gaskiya a Najeriya? Su ɗaya ne sun kai ma tattalin arzikin ƙasa a illa a Najeriya? Su ne kawai? Yanzu duk ka duba ka gani, akwai wani wanda an ka kama ko wani wanda yake tsare ko wanda ake tuhuma wanda ba ɗan jam'iyyar abin nan ba, wai wanda a ɗan jam'iyyar APC? Mu abin da muke magana kenan, don me za a zuwa duka a taro a ce a yi abu guda?
Ba da jima wannan ba, a 'yan watannin baya kaɗan, gwamnan jihar ta Zamfara Dauda Lawal ya bar jam'iyyar shi ta PDP Ya shiga jam'iyyar APC ɗin nan mai mulki, inda aka yi taro har mataimakin shugaban ƙasa ya je ya karɓe shi. A nan gurin ma an tara gigga-giggan 'yan siyasa da kuma manya masu faɗa a ji na jam'iyya na ainihin 'yan asalin jihar Zamfara, inda ake magana cewa yanzu duk an aje amma aje batun siyasa, a zo a tinkari jihar Zamfara domin a iya samar da tsaro, musamman wanda ya ke ci mata tuwo a ƙwarya da kuma sauran lamura. Amma Sanata Kabiru Marafa, ba a ganka wajen wannan taro ba. Wasu ke cewa kamar kila ba ma jihar Zamfara ce ke gaban ka ba, tunda dai baka je ba, an ce a aje siyasa a zo a tattauna batutuwan da za a yi domin a inganta jihar Zamfara.
To, Malam Abdullahi, ka koma tarihi kaɗan, ka duba ka ga lokacin mai girma shugaban ƙasa mai rasuwa, Alhaji Umaru Musa 'Yar'adua, wanda maƙocinmu ne, ubanmu ne, ɗan jihar Katsina, ya yi irin wannan kira. Ya kira jihar Zamfara a wannan lokaci ƙarƙashin mai gidana, tsohon gwamnan jihar Zamfara, Alhaji Mamuda Aliyu Shinkafi. Shi kam tattaki yayi da kanshi, shi Umaru Musa ya tafi a Zamfara, kuma ya karɓi 'yan jam'iyyar ANPP a wannan lokaci sun ka koma jam'iyyar PDP. Ka koma ka duba ka ga me ya faru. Bayan shi ka duba 2023, wato hijira ta 2023, shi ma ka duba ka gani a gwamna guda nawa ya tafi. Na san nan lokacin nan yayana Malam Nasiru El Rufa'i da gwamnan Yobe da gwamnan, ina ganin, Niger da gwamnan a ina ne kuma, su huɗu haka suka yi, if I may use the word, suka yi abducting din Abdulaziz Yari Abubakar. Lokacin nan mun yi sulhu da shi, shi ne jagoran wannan tafiya tamu. Na gaya mashi a lokacin nan da aka ce za a je a karɓi mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara, Alhaji Bello Muhammad Matawallen Maradun, wanda shi ma ya bar jam'iyyar shi kuma lokacin nan ta PDP. Ka lura, Mamuda ya bar APP ya shiga PDP. To ka je ka duba ga me ya faru. Bello Matawalle ya bar PDP ya shiga APC. Kamar yadda na gaya maka, gwamna ya tuka mota da kanshi da sauran gwamnoni cikin motarsu da Abdulaziz sun ka ɗauke shi daga nan Kaduna, sun ka tasan Zamfara da shi, sun ka tafi da shi domin za a karɓi gwamna a cikin jam'iyyar APC. Ni kan nace ni ba ni zuwa, kuma shi ma nace mashi kai ya tafi, a kada ya sake ya tafi. Amma dai suka taru suka danne ni. Bayan ma sun dawo suka zo suka danne ni, suka ce ba haka ya kamata ba da sauransu. Amma dai ba shine labarin ba. Na suka tafi Zamfara, shi ma ka koma ka nemo bidiyo din ka gani da wa da wa ya tafi, anda kuma me ya faru a 2023 a lokacin nan. Ka duba ka ga huskokin suwa da suwa da suwa da suwa ka gani. So wannan shine ansar da zan baka na wannan. Sai ansa ta biyu, ai taro da kace an yi, an ce a zo a dibi jihar Zamfara, ai ba taron jihar Zamfara ne an kai ba, taron APC ne. Ni kuma ba dan APC ba ne ba. Na riga na aje APC tun kafin shi mai girma gwamnan ya san me ma APC take ciki, me ake ciki. So kuma ba jihar Zamfara aka tattauna ba. Kuma mai girma mataimakin shugaban ƙasa shugabana ne, abokina ne, kuma mutumina ne sosai. Bai gayyace ni ba. Ka kuma kana kiran shi ka tambaye shi, bai gayyace ni bai ce to Marafa za a tattauna jihar Zamfara ka zo. Abin da ya kai shi siyasa ta kai shi. Don haka nan kuma shi mutum ne wanda yake yana kamanta adalci, so ya san ni ba dan siyasa su ba ne ba. Don haka nan bai ma gaya man za ya Zamfara ba, balle ya gayyace ni zuwa Zamfara. So ka gyara magana ka, ba Zamfara aka je aka tattauna ba. Duk abin da za a yi a tattauna jihar Zamfara, musamman halin da muke ciki, wala komi rashin daɗin shi zani. Amma abin da ya shafi kuma siyasa, ni ban taɓa yin harshe biyu ba ga harkar siyasa. Ko yaushe abu guda nake tan. In na ce ga wanda nake tare da shi, da shi nake tare, kuma abin da nace zan yi maka shi zan yi. To ba na cikin APC, ba na yi mata fata alheri, babu ruwana da ita. So sun yi taron su, ban je ba, ba su gayyace ni ba, kuma ni babu ruwana da su, ban ma san ma me sun ka tattauna ba.
Amma yanzu abin da ake magana shine kamar ka tsallaka ka faɗa jam'iyyar nan ta ADC ne saboda ta baka tikitin takarar gwamna a 2027 a jihar Zamfara. Menene gaskiya wannan lamarin?
To Laifi?
Wannan zargi.
To laifi ne?
Kana neman takarar kenan?
Ina tambaya ka, nace laifi ne?
Eh, amma watakila su kila al'ummar jihar Zamfara za su zo su ji, shin za ma ka tsaya takarar ne?
To wannan kuma ai yanzu sai ba kai ne za ka yi wannan tambaye ba, su al'ummar jihar Zamfara ne za su zuwa sai su tambaye ni ko sai su ce. Amma da abin da nake so ka gane, ba laifi ba ne ba. Duk ɗan jihar Zamfara da ya kai ma shekara 35, ina jin shine tsarin mulki, ko 30, ban sani ba don an yi gyaran doka, yana iya tsayawa a zaɓe shi ko shi ya zaɓa. Kuma duk abin da ake yi na zama a zama gwamna, waɗanda ba su kai ni ba sun yi gwamnan jihar Zamfara, wanda sun kai ni sun yi gwamnan jihar Zamfara, waɗanda ba su kai ni ba sun nema suna nema, waɗanda suke sa'o'i na sun nema kuma suna nema yanzu, waɗanda sun ka fi ni sun nema kuma suna nema. Don haka nan ba laifi ba ne ba idan jam'iyyar ADC ta ga na cancanta da ta tsayar da ni takarar gwamna, ni a shirye nake da in tsaya domin a sama ma mutane dama ta zaɓe. Ni abin da ban yarda da shi ba, a ce mutum guda ne kawai zai tsaya takara, ko kana son shi ko baka son shi.
Amma distinguish, akwai wasu daga cikin al'ummar Zamfara da suke gunagunin cewa kamar dama ta ko jam'iyyar ADC da ka ayyana cewa ka shiga takara ce ta kai ka, watakila idan aka zo aka yi wani juyin waina din, in baka samu takara ba, har ma jam'iyya kana iya sauyawa.
To wai me? To laifi ne? Ai ba laifi bane ba. Shi yana da kyau mutane da Allah su rinka gane al'amura yadda suke tafiya. Kamar wancan ne waɗanda suke cewa dan ba a baka mukami ba cikin jam'iyyar APC yasa ka fita. Shi yasa na fita. Bauta ce. Abin da ya kai ni jam'iyyar APC, in kawo tawa gudunmuwa a haɗa gwamnati. In an ka haɗa, a samu wani yanki ni ma a bani in taimaka ma ƙasa, in taimaka ma yanki na, in taimaka ma jihata. Ka gane? Shine amfani. Idan za ka yi, ni babu ɗayan biyu, ni ba kasawa na yi ba. Ka naɗa wanda bai kai ni ba, ka naɗa wanda yake sa'ata, ka naɗa wanda ya fi ni. Ni mai na maka da baka naɗa ba? Sannan in ma kun maka naɗa ba, ka dawo cikin duk jihar Zamfara babu wanda ya isa. A cikin fa arewa maso yamman Najeriya, jiha biyu kawai mai girma shugaban ƙasa ci, daga jihar mu ta Zamfara sai jihar Jigawa. Amma duba ka gani me yan muna ma a ministocin ma da zai badawa, mu ministan ƙasa ya bamu. Laihimmi muka yi mashi? Tsarin mulkin Najeriya ma gaba ɗai bai ma san wani abu ministan ƙasa ba, wato minister of state. Komi girmanta, wanda ya riƙa jiha a ce bai iya riƙa ma'aikata. Yanzu kana nuhin shi wanda an shi ministan namu wanda aka ɗauka da jihar mu, saboda girman ma'aikatan ne bai iya riƙonta, shi yasa an ka bashi ƙaramin minista? Kaga wannan ai zagi ne in ka ce mashi haka nan. Bai iya riƙa ta ne an ka bashi, an bashi ne ya kasa riƙawa an gani. To don me za ka yi ma wanda ya taimake ka walakanci? Jihar da ka ci ka ba ta ministan ƙasa, amma wanda baka ci ba ka ba ta cabinet minister. Su sauran ministocin da an ka naɗa sun yi shi ne shi ministan namu? Me suka fi shi? In sun fi ne sai a hito a gaya mana. In shi bai iyawa abin da abai da shi din, to kuma duk jihar Zamfara babu wanda yake da ƙarfi ko ilimi ko basira ko menene za a ce gudunmuwar da zai iya ya riƙa ministan babba. So amma dai mu dawo ga tambayar ka. To laifi ne idan na shiga jama'iyya ina tunanin cewa ya kamata ta bani kaza in yi takara don in yi kaza? Ai tsari ne wanda an kashe hida. So idan na ga an rashin adalci kuma sai in ce a'a, dole ne. Ni fa na fa gaya maka ko kuma na faɗa mutane, mu fa ba bayi bane ba fa. Yana da kyau mutane su gane haka, mu ba bayi bane ba. Ko lokacin da aka yi bauta, alhamdulillah, Allah ya tsare mu. To dan me wai zaka nemi ni ban ce kai kai man bauta ba, kai ka ce sai na bauta? Dan me za a cewa haka nan? Wannan ba hujja bane, Bala Abdullahi. Mu ba bayi bane ba. Muna yin siyasa ne domin ci gaban ƙasanmu da yankinmu da jihanmu da mutanenmu. Idan kuma siyasa ba za ta yi mana wannan adalci ba na ta ba mu, kamar yadda na gaya maka, wai in ba a gwada ka ba, to ta yaushe za a iya gane cewa ka yi? Na baka misali yanzu, inda yanzu ni ba a naɗa ni kwamishina ba daga farko, an ka gwada ni, ta ya za a yi da mutanen Zamfara su san ina iyawa?
Kwamishina an ka fara bani a jihar Zamfara, kuma na fito na yi abin da zan iya yi a ciki. An ka yi rikici ma a wannan lokacin, na ce na aje kwamishinan ba na yi saboda wannan rikici da an kai na wancan lokacin. Kuma mutane suka goya mun baya, suka ce to mun yarda da abin da ka yi. Daga nan sun ka zaɓe ni sanata. Wannan shine dalilin da yasa yanzu har nake cewa yanzu ina yin wa'yan gama maganganun da nake yi. To akwai ire-ire na da waɗanda sun ka ni sun fi 1000 a cikin jihar Zamfara. In an ka gwada su a hankali, ana gwadawa, ana gwadawa, ana gwadawa, za a samu waɗanda sun ka shahe ni ma gabaki ɗaya. So a gwada su. To in ba a gwada ba, ya za a gane suna iyawa? Yanzu abin da za a iya jan gwamnati tarayya za ta iya jan ra'ayina da shi shine kamar haka. Yanzu kaga mai girma gwamnan jihar Zamfara, kamar yadda na gaya maka, ya gaya mana lokacin nan, ya ce abin da yake faruwa jihar Zamfara sun sani, suna kallo, suna gani, amma ba yanda za su yi. Wanda kuma na yarda da shi, don ba shi adda sojoji ba, ba ma shi adda ko 'yan sanda ba, balle su civil defense da sauransu. To ya ce kuma saboda shi ba ɗan jama'iyyar APC ba ne ba, shi yasa ba a kawo mashi ɗauki. To yanzu idan an ka ba gwamna ɗauki na fita hankali, mun ka gani abin da an kai, mun ka ga abin da ya faru jihar Zamfara. To wannan ni condition ne da 'yan an ka kira na an ka ce a zo a zauna. To yanzu gashi gwamna ya shiga, kuma daga shigar shi ga abin da ya faru jihar Zamfara. To wallahi ina tabbata maka, ko ni kaɗai ne zan je in zauna in saurara in ji, kuma in yi tambayoyin da ya kamata, kuma in na gamsu wallahi zan iya bi. Ka ji ɗaya? Now ya ce ana ba gwamnoni kuɗaɗai don su shiga jam'iyyar APC. To yanzu ni ina nan ina saurare, za in ji nawa yanzu shi kuma an ka bashi. Sannan da an ka bashin ina ya sa su, kuma da ya sa su wani amfani sun kai ma jihar Zamfara. To su ma idan na gani ya zo ya gaya mana, ya ce to yanzu kam na shiga APC, kun ga a huskar tsaro, to ga abin da yanzu an ka yi kuma mun ka gani, ba wai na propaganda ba fa. Sannan kuɗi da da ba a bani, to yanzu kam yanzu an bungulo ma, yanzu an bani naira triliyon kaza, kuma zan yi amfani da su a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza Najeriya. Ina tabbata maka in aka yi wa'annan, wallahi tallahi zan zauna zan saurara, kuma in Allah so ya yarda zan ba da haɗin kai. Muddin ba waɗanda za a yi ba guda biyu, to duk wani abin da za a faɗi wannan kuma a tatsuniya ce ta siyasa.
A ƙarshe-ƙarshe, me za ka ce dangane da rikicin da ke faruwa a cikin jam'iyyar da ka koma ta ADC?
Alhamdulillah, kawai zan cewa duk abin da ka ga idan kana tafiya, Malam Abdullahi, ka ga icce da duwatsu da sanduna duk an mai rotse, to yana da wani abu ne mai amfani a jikin shi. Iccen da baya da amfani, bai amfanarwa, ba mai jifar shi, babu mai ɗiba ganye ne, babu ma wanda ya kula da shi. Don haka nan, kamar yadda na gaya maka, ɗaya daga cikin abin da ya sama mun ka yanke hukunci, ba mu ma ko gama shiryawa ba, mu gama tattaunawa ba, mun ka yi kundun bala mun ka faɗa jam'iyyar ADC saboda karan tsanan da an ka ɗora mata. Shi yasa mun ka gane cewa akwai amfani a cikinta. Kuma ina kira ga duk 'yan Najeriya, kuma musamman 'yan arewa, and musamman arewa maso yamma da Zamfara, duk su tattara gaba ɗaya su haɗa ADC, domin akwai amfani a cikin jam'iyyar ADC. Domin inda babu wannan karan tsana, ai ba ita ce a jam'iyya ba, akwai jam'iyyu har yanzu sun kai wajen guda 10 waɗanda duka hukuma ta tabbatar da su, kuma suna da duk abin da ya kamata su shiga zaɓe ko su yi abin da ya kamata, amma duk ba a matsa masa ba. To me yasa an ka matsa ma ADC? To wannan matsin da aka yi mata, duk abin da ka ga an matsa ma har an ka ƙura lamba, to in Allah da nasarar shi tana kusa. Kar ka manta da kissar Annabi Musa da Fir'auna, lokacin da an ka biyo su sun ka taso ma kogi na Bahar Maliya wannan lokaci. Kaga ƙurewa ce ta kai ƙurewa. Allah bai ba da mafita ba. Kar ka tuna kisoshi daban-daban na yaƙuƙuka wanda shugabanmu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fuskanta lokacin nan shi da makiya.
Ka duba ka gani me ya faru lokacin da matsi ya kai matsi, me ya faru? To don haka ne yanzu ita ma yanzu wannan to matsi ne muke son ya kai matsi. Insha Allahu tekun siyasa shi ma zai dare, kuma za a samu mafita in Allah da kuma za mu tsallake, kuma za mu tsallake cikin nasara. Wanda kuma ya biyo mu baya, insha Allahu abin da ya faru da makiya al'umma, in Allah da shi ma zai faru da shi.
To distinguish, ka shiga jam'iyyar nan ta ADC, ɓangaren Nafi'u Bala ka shiga koko ɓangaren Sanata David Mark?
To kamar in banda abinka, ka taɓa ganin wanda bai san inda yake ba, bai san inda ya fito ba, bai san inda za ya ba, ya za a yi ja masu ido? Ni alhamdulillah a cikin siyasa kaga alhamdulillah ina godiya ga Allah, ni ina cikin masu ido na siyasa. To shi Nafi'u Balan da kake magana, shi waye shi? Ina hito? Ina zaya? Ina yake? Wataƙila jiya ma ka gan shi a kafafen jaridu yana ƙoƙarin karanta takarda ma abu yana neman ya buwaye shi. To ya za a yi makaho ya ja mai ido? Ai ba ta yiwa. Ai shi mai ido, to shugaban shi mai idanu kuma da basira ne. So David Mark shugabana ne, ko a da ya shugabance ni a majalisa, shekaran mu 8 tare da shi a zaure guda, ɗaki guda, huɗu a matsayin shugaban ma majalisa gabaki ɗaya, huɗu kuma a matsayin uba na majalisa. Don haka David Mark shine ya cancanta ya shugabance ni don ya taɓa yi, kuma na gani kuma na san shi, ba wani zai bani labari ba, sai dai ni in bada labarin shi. Shi ko wannan yaro ne, na ji mai girma tsohon gwamnan jihar Kano Alhaji Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce ko 1990 an kai shi ko 2000. To ba na jin ma ni shawara kawai da cewa kai in bashi shawara, to da sai in bashi shawara in ce don Allah ya koma makaranta ya je. Wannan hallaka shi ne kawai za su yi wa'annan mutanen, bai san su ba ne ba. Za a ji mai ciwo, za a hallaka shi domin zai shiga wani rikici wanda tabbas ba zai iya ba. Bai ma nuna ba, ai bai nuna ba shi kan shi. Shi abinci sai ya nuna ne sannan ake tunanin a kawo shi akan tebur a aje shi a ci kuma ya gamsar. Idan abinci ya zamanto abin da ake ce ma half done, wato rubabi rubabi, ai bai maganin yunwa, bai wani abu nan. So haka shi ma wannan yaron yake. So ni shawarar da nake bashi, matashi ne, yana da sauran rayuwa mai yawa gaban shi, kada ya je ya faɗa matsayin kuraye su hallaka shi. Idan yana da mafaɗa, na san Gombe gwargwadon hali, ina da abokai cikin Gombe, kuma na san mutanen Gombe gwargwadon hali, ina da mutane ciki. Na tabbata ba a rasa bashi shawarwari ba. To ni shawara ta, da Allah ya saurari shawarar magabata. Sauri babu abin da yake haifarwa sai halaka. A dukkan al'amarin da zai yi kyawu, to sai ka same shi da tarnaki, sai ka same shi da me ake ce ma kalman, wata dole sai ka samu dai akwai tsaiko a ciki. Domin shi wannan su waɗannan hankuri, tsaiko, ƙalubale, to su ne suke haifar da nasara. Ba wai kawai ka zo kawai a aje ka ba, a ce wai an kama maka hotel, an baka motoci, an yi menene. Shi arziki idan ba naka ba ne ba, don tara maka ɗan shi an kai bai zama. Abinda ka dawwama ya abin nan, to shine abinda naka wanda Allah ne ya rubuta maka shi a littafin ka, naka ne. Kamar dai na gaya maka, mu dai wannan abin wallahi ma burge mu yake. Ni dai wallahi, ni personally, ni wannan abin burge ne yake yi, saboda abin da yake tabbatarwa in Allah taimakon Allah yana kusa. Duba yanzu ka ga yadda an ka takura abubuwa, za a yi zaɓe, an yi ba ka iya shiga wata jama'iyya, in ka shiga ba sunanka a wannan rijista, za a yi kaza, za a yi kaza, ba a yi kaza ba. Mutanen da su duk sun ma amfana da waɗannan abubuwan yanzu duk sun zo. To wannan takurawa da ake mana, to shi zai ta samu yi kamar kalangu ne, in ka matse shi haka nan, to lokacin zai ƙara zaki. So za mu yi zaki kuma ka saurara, insha Allahu 'yan Najeriya za su dara, mutanen arewa in Allah da za su dara. Wannan matsatsin da ake ƙara ma a jama'iyyun adawa, to in Allah da za ta fito da wasu abubuwa na ban mamaki bi iznillahi. Wannan abu ne shi sunna ce ta Ubangiji.
So babu wanda iya so su ci gaba da matsawa, a ci gaba da matsawa, insha Allah. The more ake matsa mana, the more insha Allah za a samu mafita. Ni na tabbatar da wannan. Illa dai kamar yadda nace maka, ita dai APC ce, ita ce mu dai ba ma yi kawai, ba za mu yi ba. Duk matsin da za a yi, ba ma yi, shikenan, magana ya ƙare. So in an matsa mana nan, mu yi addu'a, gobe da sa mun ka hito mun ka ga hanya, sai mu ce to ita ce Allah ya ce bi, sai mu ƙara bin wannan. In Allah ya so yarda, da ƙarshe dai za mu bi wadda za ta fitar da mu. Su kuma Allah da za su biyo mu ciki wajen su kama musu cutar da mu, shikenan, yanda tarihi ya gwada baya, su kuma sai a datse da su a ciki. Shikenan, mu kuma tsallake mu je da mu da bayan Allah da sauransu, mu je mu yi abin da ya kamata mu yi insha Allah. Allah ba mu ikon a kamanta gaskiya bi iznillah.
DW Hausa, Hausa, Hausa.